Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci matasa da su haƙura da zanga-zangar da suka shirya yi masa domin nuna adawa da tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatinsa. Shugaba Tinubu ya yi wannan kiran ne a wata ganawa da ya yi da Majalisar Sarakunan Gargajiya ta ƙasa a birnin tarayya Abuja. Rahotanni na cewa shugaban ƙasar, wanda sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya wakilta, a yayin zaman na musamman da sarakunan gargajiya, ya yi kira ga matasan da su haƙura su ƙara baiwa Tinubu ƙarin lokaci. A cewar shugaban ƙasar, abin da yake buƙata daga 'yan Najeriya a wannan mawuyacin lokaci shine haƙuri da jajircewa domin samun nasarar sauye-sauyen. Shugaba Tinubu ya ce gwamnati mai ci ta samar da manufofi da tsare-tsare domin magance matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Rahotanni na cewa Sarkin Musulmi Sultan Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya bayyana tattaunawa a matsayin hanya mafi kyau ta shawo kan matsaloli. Kazalika, yayin jawabi, Ooni na Ife, Dr. Adeyeye Enitan, ya bayyana kishin ƙasa tsakanin 'yan Najeriya a matsayin mabuɗin kaiwa ga ci gaba. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce 'yan ta'adda yanzu sun fara amfani da jirage marasa matuƙa a Najeriya. Ofishin ya bayyana cewa ayyukan miyagun na barazana ga tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasar nan, amma ya bayyana cewa sun ɗauki mataki na hannun cibiyar yaƙi da ta'addanci da ke ƙarƙashin sa da haɗin gwiwar gwamnatin Birtaniya domin shawo kan matsalar. Shugaban cibiyar, Manjo Janar Adamu Laka ne ya sanar da hakan a Abuja a wajen buɗe taron ƙarawa juna sani kan yaƙi da barazanar tsaro ta sararin samaniya. A cewar sa, ya zama wajibi mahalarta taron su yi duk mai yiwuwa domin shawo kan lamarin. A nasa jawabin, Mr. Jonathan Kendall daga Birtaniya ya ce taron zai mayar da hankali ne kan magance matsalar. Ɓarayi sun haura gidan wani mataimakin shugaban makarantar sakandaren Abaji da ke Abuja sun yi awon gaba da buhun shinkafarsa tare da keken ɗinki guda ɗaya. Mataimakin shugaban makarantar ya ce wasu ɓata gari ne suka shiga gidansa da misalin ƙarfe 2 na dare suka yi awon gaba da waɗannan kayayyaki. Ya bayyana cewa 'yarsa ce ta ankarar da su cewa bata garin, sun tsallako katangar da daddare bayan da ta ji motsinsu a lokacin da ta fito domin shiga banɗaki da tsakar dare. Har wa yau ya ce wannan ba shi ne karo na farko da aka yi wannan aika-aika a unguwar tasu ba. Ko a mako 2 da ya gabata sai da suka haura gidan maƙwabcinsa an yi irin wannan satan. Sai dai ko da wakilin Aminiya ya yi yunƙurin jin ta bakin 'yan sanda, sun shaida masa cewa a yanzu lokacin ba su da masaniyar wannan labari. Gwamnatin tarayya ta ce tana sa ran nan da shekarar 2030 za a samu ƙarin ƙarfin hasken lantarki megawatt 900. Ministan wutar lantarki Chief Adebayo Adelabu ya bayyana hakan a Abuja wajen buɗe wani taro kan haɓaka makamashi da kuma rarraba wutar lantarki a Najeriya, wanda hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC ta shirya. Kazalika ya kuma ce gwamnati ta ƙudiri aniyar tabbatar da ganin an samar da wutar lantarki a Najeriya ta hanyar samar da wutar lantarki mai arha kuma abin dogaro ga masana'antu da sauran cibiyoyi. Shi ma da yake jawabi, wakilin Tarayyar Turai a Najeriya Godfrey Obemudia ya ce bayan kashe kusan Euro miliyan 200 wajen samar da shirye-shirye daban-daban a fannin samar da lantarki tsakanin shekarar 2008 zuwa 2020, AU za ta sake kashe Euro miliyan 100 tsakanin shekarar 2021 da shekarar 2027 don samar da ƙarin megawatt 400 daga sabbin hanyoyin samar da wutar lantarki ga 'yan Najeriya kusan miliyan 5. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad ya amince da tura sabbin shugabannin hukumar da za su jagoranci jihohi 20 a ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da muƙaddashin hukumar ilimi da jama'a Mr. Oluseun Ogungbemide ya fitar a Abuja. Muhammad ya ce sake tura ma'aikatan wani ɓangare ne na dabarun shiga tsakani wanda aka fara shi don fitar da manufofin hukumar da kuma sake gudanar da ayyukan cikin dokokin shugaban na hukumar. Ya kuma ce tsohon kwamandan hukumar mai kula da harkokin ilimin matasa Mr. Samson Kaura a yanzu shine a jihar Gombe.
Ya ƙara da cewa Mr. Cyril Metu ya karɓi muƙamin kwamandan shiyar Edo, inda ya kuma bayyana cewa kwamandan shiyar Abia, Mr. Frederick Obiban, ya koma jihar Delta. Kazalika Muhammad ya ce Edite yanzu shine aka tura Akwa Ibom, yayin da Chief Jeban Onukubiri ya koma Bayelsa da dai sauransu.